الحمد لله ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan masallaci namu, Masjidu Ali bin Abi Talib, daga wannan yankin anguwa Madinar Zazzau, a nan garin Zaria, lardin Zazzau, jihar Kaduna a Najeriya. A yanzu da muke magana, muna magana ne a yammacin Alhamis, 1 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 23 ga watan uku shekarar Bature 2023. A ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan masallaci namu a dukkanin watan Ramadan irin wannan lokaci, Allah cikin rahmansa ya sake dawowa da mu domin ainihin wato mu ci gaba daga inda ainihin wato muka kwana. Idan ba manta ba, a ainihin wato shekarar da ta gabata mun kwana akan aya ta 23 a farko-farkon Suratul Baqara, wanda muke sa ran insha Allah za mu tashi daga kan aya ta 24. Kafin sannan za mu so malam ya karanto mana jeren giyar waɗannan ayoyi har zuwa aya ta 30 insha Allah a matsayin mabuɗi ga wannan majalisi namu, da fatan Allah ya albarkace mu da hasken Alkur'ani. Falyatafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم، يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت، والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم، إن الله على كل شيء قدير.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Jazakallahu khairan, hasbuk. Yan uwa masu albarka, kafin mu shiga cikin darasin namu a yau insha Allah, za mu fara gabatar da waɗannan ainihin wato jawabai. Bayan mika dukan yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin lutufinsa da rahmansa ya raya mu zuwa wannan lokaci, ya sa muka zamo daga cikin waɗanda za su shaida wannan wata mai albarka. Muna ƙara gode wa Allah bisa wannan ni'ima da kuma ni'imominsa masu yawa na bayyane da na ɓoye. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya cika mana ni'imansa kuma ya gafarta mana. Babu shakka duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya mishi arziki ya rayu zuwa wannan lokaci, to haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ya mishi baiwa, baiwa mai girma. Ba don komai ba sai don saboda akwai da dama waɗanda bara muna tare da su, amma Allah cikin hikimarsa bana gashi Allah bai kaddara muna tare da su a wannan ainihi wato waje ba. Muna addu'a ta musamman ga duk mamatanmu, Ubangiji Allah ya gafarta musu, tun daga na kusa har na nesa, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, baki ɗaya mamatanmu musulmai Allah ya musu rahma, ya ainihin wato sanya kabarinsu ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna, kada ya sanya shi ya zama wani rami daga cikin ramukan wuta. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki mu ma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Bayan nan akwai waɗanda a cikin hikimar Allah kuma har ila yau suna kwance ba su da lafiya a wannan daidai lokaci. Fara tun daga kan ainihin wato a mai gidan namu, wanda shi ma a shaida ne mu al'umman wannan masallaci muna tare da shi, amma Allah cikin hikimarsa ya ainihin wato jarabce sa da rashin lafiya, tare da yana sauraron mu kuma yana jin mu a yanzu a haka, kuma ya ce a isar da saƙon shiga al'umma baki ɗaya. To muna addu'a Allah Ubangiji ya ba su lafiya, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan jinya ya zama kafara gare su. Mu da muke ganin kamar muna da lafiya, Allah ya kare mu da lafiya. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu cika da imani. A har ila yau ba za mu manta da 'yan uwa masu kula da gudanar da harkan wannan masallaci ba. Allah ya sani ba sa ainihin wato barin wani lokaci daga cikin lokutansu face sai ya zama al'amarin ci gaban wannan masallaci da al'umma wannan anguwa ne yake a ransu. A koda yaushe za ka ga suna cikin ainihin wato faɗi tashi wajen ganin yaya za su ciyar da al'ummansu gaba. Wannan ɗawainiya da suke yi tun daga ainihin wato kwamiti na wannan masallaci da ainihin 'yan uwa ɗaiɗaiwa Na zahiri da na ɓoye waɗanda suke ba da nasu gudunmuwan, Allah Ubangiji ya musu kyakkyawan sakayya, ya sa aljanna ya zama makomansu. Babu shakka wannan al'amari, kamar yadda kuka gani, ba zai taɓa kasancewa ba sai ya kasance a ƙarƙashin gudanarwa. To sun sadaukar da kawunansu kuma sun ɗaukewa sauran al'umma dukkanin wato nauyace-nauyace wanda ya kamata a ce duka mun yi, amma Allah ya hore mana wasu jajirtattu. Muna addu'a ta musamman, Allah ya saka musu da alkhairi. A ƙarƙashin wannan zan ƙara yin addu'a ta musamman game da wani al'amari na ban takaici da za mu ce kenan ko da ya faru gare mu har ila yau a wannan yanki, na asarar masallacin idinmu da muka yi, ko filin idi ko. Muna fatan Allah ya maye shi da abin da ya fi shi alkhairi. Shi ma na san har yau ba su ainihin wato a kwanta ba, suna nan suna ta mana ƙoƙari ta yadda za su samar mana da ainihin wato ko dai wannan waje ya ƙara tabbata ko kuma wani wajen da ya fi shi alkhairi. Addu'a mu dai ko da yaushe, Allah ya ƙara ƙarfafan su, Allah ya taimake su. Sannan har ila yau ba za mu manta da ainihin wato sauran 'yan uwa waɗanda in babu su to dukkanin waɗannan faɗi tashi da ake yi, ɗauki ba daɗi da ake yi, ba zai zama ya amfanar ba. Su ne mu sauran al'umma wato da muke halartar waɗannan ainihin wato abubuwa, tun daga salloli guda ainihin wato biyar da sallar Juma'a da sallar Idi ɗin, ko da da ainihin wato zuwa sauraren darasi ne. To ina ganin mu ma mun cancanci addu'a ta musamman. Allah ya ƙara mana ilimi mai albarka, kuma Allah ya amfanar da mu abin da muke saurara, Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Haka alarammominmu a waɗanda su ma a koda yaushe suna nan ba sa barin idansu ya kwanta, suna hana idanunsu bacci domin su taskace wannan ɗimbin kundi da Allah ya saka a cikin ƙirjinsu na Alƙur'ani. Ubangiji Allah ya tabbatar musu da wannan ainihin wato haske na Alƙur'ani, Allah ya sanya musu albarka a rayuwarsu, kuma Allah ya amfanar da mu da su da abin da suka sani na Alƙur'ani. A waɗannan gabatarwa ya zama wato kamar ka ce wajibi ne mu gabatar da shi, domin a cikin waɗannan al'umma muke rayuwa, kuma su muke fara gabatarwa wannan kafin waɗanda suke nesa. Shi yasa muka ga dacewan mu fara ainihin wato yin wannan. To kafin mu wuce wannan gaba ta farko, ba za mu manta kuma sauran 'yan uwa waɗanda suke tare da mu, ko da ba ma ganin su a nan a zahiri, amma abin wato da zai ba mu mamaki shine kusan duk wani wato taku da muke yi a nan wajen suna tare da mu. Irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi game da sahabbansa lokacin da aka tafi yaƙin Uhud, wasu ba su samu sun je ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna fil Madinati la rijalun, a garin Madina akwai wasu mazaje, ma sirtum masira, babu wani taku da kuka yi a wannan tafiya yaƙi, wala qata'tum wadiyan, babu wani ainihin wato kwari da tudu da kuka shiga kuka haye, face illa wa hum ma'akum fil ajri, suna tare da ku wajen lada. Abinda kaɗai yasa ba ku gansa a zahiri ba, to wani uzuri ne ya ainihin wato hana. To akwai wasu ƴan uwa wanda a yanzu ɗin nan ma da muke tare da su suna da muke wannan darasi suna tare da mu 100%, suna sauraron mu kuma suna mana fatan alkhairi a koda yaushe. Waɗannan ƴan uwa su ma ba za mu manta da su a cikin addu'a ba. Allah Ubangiji ya ainihin wato ƙara ma rayuwarsa albarka. Ubangiji Allah ya sa dukkan mu mai tarayya wajen wannan aikin alkhairi. Gaba ta biyu, bayan wannan ainihin wato abin da muka fara gabatarwa, yana da kyau kamar yadda muka yi ishara mu ƙara yi mana tini na ainihin wannan falala da Allah ya yi mana, ya raya mu muka shaida wannan watan azumi mai albarka. Babu shakka duk wanda Allah ya raya shi zuwa watan azumi, hakika Allah ya mishi baiwa baiwa mai girma. Sakamakon haka ne muke son mu ɗan ji wasu hadisai ƙwaya biyu zuwa uku insha Allah, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bayyana irin ɗimbin alkhairi da falalan da ke cikin wanda ya shaida azumin watan Ramadan. Daga cikin waɗannan ainihin wato hadisai da za mu karanto ga su a cikin wannan littafi na Al'ilmam, wallafan babban malami Professor Samir Ibn Amin Az-Zuhairi, Allah Ubangiji ya ji kanshi da rahma. Bayan da ya zo ya fara gabatarwa Ya kawo ayoyin Alkur'ani mai girma wanda suke bayyana falalan wannan wata na ainihin wato Ramadan, da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mabambanta. Daga cikin hadisin da zamu ainihin wato karanto mana akwai hadisin sahabi Abu Huraira, Allah ya kara mishi yadda, wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito. Gashi malam yake cewa: An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga sahabi Abu Huraira, Allah ya kara mishi yadda, ya ce: Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: Qala Allahu azza wa jalla, Allah mabuwayi da ɗaukaka yake cewa: Kullu amali ibn adama lahu illa siyam. Duk wani aiki wanda ɗan adam ya aikata na ibada ko mu'amala, to shi yake cin riban wannan aikin, kuma Allah baya buƙatan komai a cikin wannan aikin sai fa ibada ƙwaya ɗaya. Shine sai Allah ya ce illa siyam, in banda azumi. Kaga wannan yake nuna girman falalan ibadar azumi. Allah ya ce fa innahu, lalle yadda al'amari yake shine shi kam azumi li nawa ne azumi. Ka duba duk sauran ibada da bawa ke gabatarwa, Allah ya ce ya bar mishi abin shi, da sallah da hajji da sadaka da ziyara da komai, Allah ya ce lahu. Amma azumi fa sai Allah ya ɗauke shi ya ce wannan kam nawa ne. Allah ya ce wa ana ajizi bihi, da haka ni kaɗai zan iya ba da sakamakon ibadar azumi jama'a. Wasiyamu junna. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ci gaba da cewa azumi ɗin nan da kuke gani to garkuwa ne. Fa idza kana yawmu sawmi ahadikum, idan ɗaya daga cikin ku ya wayi gari ya samu kanshi a halin yana ibadar azumi, fala yarfus, to ahir yayi taka tsantsan, ya kula kada ya yi wani aiki ko wani zance na batsa ko kwarkwasa. Duk wani abu da zai nuna yana yin wani aiki na iskanci ko batsa, to kada ya kuskure yi, domin yana yin wani ibada na musamman da Allah ya ce nashi ne wannan ibada. Jama'a kuna ji? Sannan Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan hadisi manzon Allah ya ce sai yake cewa wala yashab, kada yi abubuwa na wauta, abubuwan sakarci, abubuwa na jahiliya, na maguzanci, kada ya aikata su. Fa in sabahu ahadun, idan da wani zai zage shi a halin yana ibadar azumi, aw qatalahu, ko kuma ya neme shi da fada, falyaqul, ga jawabin da zai ba wannan mutumin, ya ce da shi inni mru'un sa'imun, ni ɗin nan da kake gani ina azumi. Wannan kaɗai ya ishe shi jawabi. Wato idan ka gaya ma wanda ya zage ka ko wanda ya neme ka da fada, ka ce kana azumi, to ka riga ka gama da shi. Shine abin da kake cewa shine kana cikin wani halin ibada ta musamman wanda Allah ya karɓa wannan ibadan ya jingina wa kansa, kuma ya ce shi kaɗai san ladan da zai ba wanda yake wannan ibada. To ni da nike ibada da Allah ya jingina wa kansa, ba zan biye maka in yi wauta ko in yi rashin hankali ko in yi wannan jahiliyar da kake nema na da shi ba. Da haka ni ba zan zage ka ba. Kaga wannan ai ya ishe shi jawabi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ci gaba da cewa sai Allah ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, manzon Allah ya ce na rantse da wanda ran Muhammadu yake hannunsa, Allah kenan ko, la khulufi famis sa'imi, bashi da bakin mai azumi yake yi, atyabu inda Allah min rihil misk, ya fi daɗi, ya fi soyuwa, ya fi tsarkaka, kuma ya fi ƙanshi a wajen Allah fiye da turaren almiski. Lissa'imi farhatani, duk wanda yake ibada azumi to yana da wasu farin ciki na musamman guda biyu, yafrahuhuma, wanda zai same su, zai samu wannan farin cikin la mahala, guda biyu ne. Farin ciki na farko, idza afṭara fariha bi fitrihi, sanda ya zo buɗe baki zaka ga mai azumi yana wani farin ciki na musamman na jin daɗin cewa ya kusa yin buɗe baki. Haka ne ko ba haka ba? Zaka ga duk wanda yake azumi aka kusanci lokacin buɗe bakin nan sai ka ga yana wani jin daɗi.
Ko an sa mishi wannan jin daɗin ko ba a sa mishi ba, sai ya ji shi a tattare da shi. Wannan farin ciki na farko da Allah yake sa wa mai azumi kenan. Na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce wa idza laqiya rabbahu, wannan kuma za a tanaje shi sai lokacin da zai haɗu da Allah mahaliccin shi. A wannan lokaci da zai haɗu da ubangijin shi, fariha bi saumihi, zai yi wani irin farin ciki da ibadar azumin da ya yi, farin cikin da bai yi da sauran ibadoji da ya yi ba. Sai ya yi ina ma da gaba ɗaya rayuwar shi azumi yake yi wa Allah, saboda irin sakamako da Allah ya tattala mishi wanda zai samu a ranar gobe alkiyama. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wannan na ɗaya kenan jama'a. Daga cikin wato hadisan da suke ƙara bayyana falalan azumi da wannan wata na Ramadan, akwai hadisi da al-Imam Tirmidhi da Ibn Khuzaima suka ruwaita da wasu malamai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa idza kana awwalu lailatin min shahri Ramadan, ana shiga daren farko na watan Ramadan, domin sanannen abu shine daren watan Ramadan ake fara shiga, ko shine irin daren da ya gabata. A yanzu kamar misali mu ce daren jiya, mu za mu fi fahimta ko, da aka yi duban wata aka yi ta sanarwa cewa an ga wata, gobe azumi. To daren da ya gabata ɗin nan, ana shiga wannan dare, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce suffidati shayatin, sai a kama shedanun aljani baki ɗaya kaf, sai a je a ɗaure su a sarka, a sanya su a mari, a sanya su a kurkuku. Wa maradatul jinni, sannan kuma a kama ainihin wato kangararrun aljani, su ma duka a ɗaure su. Wa ghulliqat abwabun nar, sannan za a kama ƙofofin wuta gaba ɗaya sai a garkame su, a kulle su. Falam yuftah minha baba aw babun, babu ƙofa ƙwaya ɗaya da za a buɗe a cikin ƙofofin wuta. Wannan dalili ne wanda yake nuna cewa a cikin watan azumi to Allah Maɗaukakin sarki yana yin yafiya, yafiyan da ko da mutum ya yi aikin shiga wuta, idan ya ce Allah na tuba ka yafe min, Allah zai yafe mishi. Za mu zo mu ji a wani hadisi yanzu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane dare har a fita wannan watan Ramadan, Allah yana ‘yanta bayi daga wuta sai ya shigar da su aljanna kowane dare. Jama'a an fahimta ko? Kaga ashe wanda Allah ya raya shi ya shaida irin wannan watan, ba ƙaramin rahama Allah ya mushi ba. Ya rage kaɗai ya yi ƙoƙari ya yi aiki saboda ya ci moriyan wannan falala, domin kada kuma ya zama daga cikin waɗanda za su yi asara. Allah ka tsare mu. Da haka za a kulle ƙofofin wuta gaba ɗaya. Manzo Allah ya ce ba za a buɗe ƙofa ko ɗaya ba a cikin su. Wa futtihat abwabul janna, Allahu akbar. Sannan ta ɗaya ɓangaren kuma dukkan ƙofofin aljanna sai a buɗe su. Sai Allah ya ce ku bar su a buɗe, duk mai son shiga aljanna ga lokacin shiga aljanna. Watan Ramadan ya zo, watan falala da baiwa. Jama'a an fahimta ko? Falam yughlaq minha babun, babu ƙofa ƙwaya ɗaya da za a rufe na ainihin wato aljanna. Wa yunadi munadin, sai Allah ya aiko wasu mala'iku, wasu masu shela ko wani mai shela, Allah ya aiko shi. Wannan mai shelan sai ya rinka cewa ya baghiyal khairi, ya kai da kake kwaɗayin alkhairi, wanda alkhairi ya dame ka, aqbil, to kai ka gabato, lokacin aikata alkhairi yayi. Da haka kada kai sakaci kaga ka ainihin karanta alkhairanka a cikin wannan watan, ka yawaita alkhairanka, domin wannan wata wata ne na alkhairi. Wa ya baghiya sharri, ya kai ma abuci sharri, wanda kai kuma ba abin da kake sha'awa sai kaga ka kawo mutane sharri. To ana baka shawara in aka shiga watan Ramadan, aksir, ka kame daga sharri, domin aikata sharri a wannan watan to ba ƙaramin bala'i yake jawo ma mutum ba. Da haka wannan mai shelan yake baka shawara cewa ka kame daga sharri, wataƙila sai Allah ya ji kanka ya maka rahama, wataƙila sai Allah ya canza zuciyanka, ya tashi daga zuciyan masharranci ya koma zuciyan mai son alkhairi. Jama'a ana fahimta ko? Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya cika shi da cewa Walillahi utaqa'un minan nar. Annabi ya ce tausayin Allah ya kai ga kowane lokaci Allah na yanta wasu bayi a cikin watan daga wuta. Ma'anan wannan magana shine a jiya irin wannan lokaci jama'a, Allahu akbar, waɗannan irin bayin to lissafin sunayensu yana cikin sunan 'yan wuta ne. Da sun mutu kafin wannan watan, wallahi ba abin da zai hana su shiga wuta. Falalan wannan ba falala ne mai girma Allah ya raya mutum ya shaida watan Ramadan ba. Shi yasa an taɓa yin wasu sahabbai guda biyu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ɗaya daga cikin su aka kashe shi a wajen jihadi, kuma kowa ya san falalan mutuwar jihadi, wanda aka kashe a fagen yaƙi, fagen daga, wannan sahabi sai ya samu wannan daraja. Ɗayan kuma sai Allah cikin hikimansa sai bai kaddara zai yi irin wannan mutuwar shahada ba. Da haka shi ya dawo gida, ya zo ya ci gaba da rayuwan shi, sai da ya shekara guda bayan mutuwan wancan ɗan uwan shi, sannan Allah ya ɗauki rayuwan shi, kuma shi ba a wajen jihadi aka kashe shi ba. Me zai faru? Sai aka samu wani sahabi abokinsu, sai ya kwanta, sai ya mafarki. Kwanciyar shi ke da wuya, sai ya mafarkin tashin alkiyama ana hisabi. Jama'a an fahimta ko? Ya ce sai aka zo aka fara kiran waɗanda za su tafi aljanna na ƙololuwa. Da haka wannan sahabin ya ce sai na sa ido in ga suwa da wa za a kira. Ya ce ina cikin kallo sai na ga waɗannan 'yan uwan nan guda biyu duka sun taso suna jiran a kira su. Ya ce a raina sai na fara tunanin wa za a kira, wanda ya mutuwan a shahada ko? Ya ce amma abun mamaki, da aka tashi kira sai ba a kira wancan da ya mutuwar shahada ba, sai aka kira ɗan uwan wanda ba a wajen yaƙi aka kashe shi ba. Aka ce aka fara kiran shi, sai aka ce kai ne kake da daraja maɗaukaki a aljanna, don haka ka haye ka tafi, ɗan uwanka shi kuma za a bashi inda ya dace da shi. Sai bayan wancan ya tafi can an gama da matakinsu, sai aka zo mataki na ƙasa, sannan sai aka kira wannan ɗan uwan nasa da ya yi mutuwar shahada. Abun mamaki ko? To shi ma wannan sahabin haka yayi mamaki. Gari na wayewa sai ya taho wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya zo ya ba manzon Allah labarin mafarkin da yayi kenan ko? Ya ce ya manzon Allah, abun mamaki na gani. Manzon Allah ya ce me abin da ka gani? Ya ce na yi mafarkin wane da wane ‘yan uwan nan da aka kashe ɗan uwansa a wajen jihadi, shi kuma ɗan uwan daga baya rasu, irin mutuwan Allah da ake cewa ɗin nan ko? Ya ce sai na ga shi aka ɗauka aka kai shi daraja na sama kafin shi wannan ɗan uwan ya same shi. Ya ce shi ne abin ya bani mamaki, dan na san mutuwar shahada mutuwa ce mai daraja wanda kowa na fatan ya irin shi. Ai mun karanta hadisai wanda suke bayyana falalan mutuwar shahada a nan ba adadi ko? Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shahidi yana da wasu darajoji guda shida, a wani riwayan guda bakwai, wanda ba wanda yake samun wannan darajar sai shi. Na ɗaya, yughfaru lahu fi awwali daf'atin min damihi. Jinin farko da zai tsilla a jikin shi, sai Allah ya ce duk laifin da yayi a duniyar nan na yafe mishi. Ba wanda yake samun wannan darajar sai shahidi. Sannan na biyu, wa yura maq'adahu fil janna. Kafin ya mutu za a fara yaye mishi shamaki ya ga masaukin shi a cikin aljanna. Ba wanda yake ganin masaukin shi tun a nan duniya sai wanda ya mutuwa shahada. Ana kashe shi ɗin nan yana faɗuwa, yana ainihin wato jin zafin wannan harbi ko yanka ko suka da aka yi mishi, yana cikin wannan raɗaɗin mutuwar, kawai sai a nuna mishi masaukin shi a aljanna. Wannan ba darajar mutuwar shahada ba ne jama'a? Sannan nan take manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce za a ɗaura mishi aure da mata 70 kuma matan aljanna. Wa yuzawwaju bi huril 'ain. Kaji jama'a, ku nan kuna tunanin gashi ya faɗi ya mutu, ashe shi ya tafi ma bikin ɗaurin auren shi ne. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Dan haka ku kuna ganin ai shi kenan wane ya tafi, amma shi murna yake yi. Na uku kenan fa. Na huɗu, Manzo Allah ya ce wa yuhalla bi hilyatil iman. Nan take za a kawo mushi wani irin kaya, setin kaya na ado, wanda imani ne material ɗin wannan kayan. Da haka ba wanda ya taɓa sa irin wannan kayan a duniyan nan, babu. Jama'a, an fahimci wannan da kyau ko? Sannan bata ƙare a nan ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa yushaffa'u fi 70 min aqaribihi. Ranar tashin alkiyama za a kira shi a ce, wane, kai dama already kai dan aljanna ne, amma kafin ka tafi an baka wato bonanza, ka kira danginka mutane 70 wanda za su zama maka escort, kuma sakamakon haka su ma su shiga aljanna, an yafe musu. Dangi 70 fa jama'a. Waɗannan fa ba su kawai saboda kawai su ‘yan uwan shi ne kawai. To ina kuma gashi? Ina son ku gane darajar mutuwar shahada. Amma yau gashi wani yayi mutuwar shahada kuma an ga an riga shi shiga aljanna. Abin da ya ba wannan sahabin mamaki kenan. To kun san dalilin da yasa na kawo muku wannan? Shine jawabin da manzon Allah ya bashi. Manzon Allah ya ce, mamaki kake yi? Ai ba abin mamaki ba ne. Shin wannan dan uwan nasa, alaysa sama ba'dahu wa salla, ba yayi azumin watan Ramadan bayan mutuwar dan uwan nan nashi ba, kuma ya rinka yin salloli na farilla bayan mutuwan shi ba? Sai wannan sahabin ya ce, eh, yayi azumi kuwa tabbas na watan Ramadan kafin ya mutu. Manzo Allah ya ce, to falalan azumin watan Ramadan ɗin nan shi yasa ya keta wannan dan uwan nan nashi, bai kamo shi a lada ba. Jama'a, ashe da muka samu wannan darajar bai kamata mu gode wa Allah ba? Da haka kowa ya gode wa Allah akan wannan ni'ima. Alhamdulillahi ala hadhihi ni'ima. Da haka mu yi ƙoƙari mu ƙara ƙaimi wajen mu ga cewa mun ribatu, mun samu alkhairan da ke cikin wannan wata mai albarka. Allah ka sa mu dace. To kun ji jama'a, daga cikin abin da Allah ke yi na falala da baiwa a cikin wannan watan shine yana ‘yanta wasu wuya daga wuta sai ya maishe shi ‘yan aljanna. To yaushe da yaushe ake ‘yanta wuya? Sai manzon Allah ya ce wa zalika kullu lailatin. Ana ‘yanta bayi daga wuta su shiga aljanna duk dare na watan Ramadan har sai an fita wannan watan. Shi yasa yake daga cikin abin da ya kamata ka kwaɗaitu, ka ji ibadar a wannan falalan ‘yancin ana samu ne kowane dare. Sakamakon wani hadisi da ake cewa 10 na farko gafara, 10 na biyu menene yanci, 10, a'a, wannan hadisi bai tabbata ba. Ga wanda ya tabbata, a kowane dare Allah ke yanta wasu bayi. Shi yasa aka sunnanta, aka shar'anta ibadar sallar tarawihi a kowace dare. Wannan na daga cikin sirrin tarawihi. Shi yasa waɗanda Allah ya taimake su suka fara tarawihin su tun jiya, to su suka dace. Dan dama da an shiga watan, to daren farkon na ake son a fara tarawihi. Shi yasa ga waɗanda suke ganin abubuwan da ke faruwa a duniya a yau, sun ga ƙasar Saudiya su ma tun daren jiya suka fara tarawihi. To kai da baka samu kai jiya ba, sai ka dage abin da ya rage kenan ko? Allah ka sa mu dace. Hadisi na ƙarshe da za mu karanta mana, saboda ba ajin karanta falaloli ba ne, munasaba ce ko? Muka ga saboda yau ne ranar farko, to bari mu fara karanta abin da zai ƙara zaburar da mu. Ai ina ganin kowa yanzu ya fara ganin muhimmancin wannan dama da Allah ya bashi. Wataƙila bayan wannan dama ba za ka ƙara samun wani ba. Shi yasa kuka ga muka tsaya muka fara yin addu'a ga ƴan uwanmu wanda su sun riga mu gidan gaskiya. Da son su samu ne, da su ma a ce suna raye a wannan lokacin. Wallahi ɗayansu zai yi burin ina ma da ko da daren jiya kawai ya shaida kafin ya mutu. Amma ina, ba samu wannan dama ba. To kai da ni da muka samu wannan dama yanzu ya kamata mu sakaci? To shi yasa muke tunasar da mu wannan, don kowa ya ƙara zage damtse, ya ƙara ƙaimi, kada ya sakaci. Ɗan uwa masu albarka, Allah ya sa mu dace. Hadisi na ƙarshe kamar yadda muka ce da za mu karanta, hadisin Abu Huraira ne wanda al-Imam Nasa'i ya ruwaito. Hadisi ne wanda bil shawahid ya ainihin wato tabbata insha Allah. Ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa atakum Ramadan, ya ku al'umma, To ga fa watan Ramadana ya zo. Watan Ramadan ya iske ku, shahrun mubarakun. Watan nan to wata ne mai albarka jama'a. Wannan a bisa harshen jama'a, a bisa harshen manzan Allah sallallahu manzan Allah ya buɗi baki ya ce maka wannan wata ne mai albarka, kuma ka ɗauka wasa ne? Wallahi wata ne mai albarka jama'a. Shahrun mubarakun, wata ne mai albarka. Wannan na daga cikin dalilin da ya sa malamai suka ce tun da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi irin wannan jawabin, to duk wanda Allah ya raya shi ya shaida watan, to ba laifi ba ne in aka yi mishi gaisuwa na musamman cewa barkanmu da wato gaman katar da muka yi na shiga wannan wata. Shi yasa irin wannan gaisuwa da ake ta yi wa juna, muna taya juna murna, mune mana barka, babu laifi a kansa insha Allah. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Manzo Allah ya ce shahrun mubarakun, wata ne mai albarka. Daga cikin albarkan watan, faradallahu azza wa jalla alaikum siyamahu. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya farlanta muku azumtan watan. Na'am. Jama'a, akwai wasu abubuwa da malamai suke lissafawa manya-manya guda bakwai wanda kowane musulmi ya kamata ya ga ya ci rabansu a cikin wannan wata mai albarka. Inda hali, in kuma babu hali, to ka yi guda shida a cikinsu. In shidan bai samu ba, ka yi guda biyar. Almuhim, ka ga ka ainihin wato ci riban waɗannan ayyuka a cikin wannan watan. Abu na farko jama'a shine azumin da ake yi a cikin watan. To ka ga an yi azumin an fara da kai an ƙare da kai, in ba ga masu uzuri ba ko masu lalura. Babu ibada mafi muhimmanci a cikin wannan watan jama'a kamar azumi da ake yi a ciki. Domin kun gane sirrin watan, asalin sirrin watan dama shine dan ayi azumi. Da haka kada kai sakaci ya kai dan uwa, ka zama daga cikin waɗanda ba za su azumci wani yini a cikin waɗannan yinin azumin nan ba. Idan na ce kada kai sakaci, wani zai rinka mamaki, to ai dama kowa zai yi ko? Ba kowa zai yi ba, za ka zo ka ji yanzu. Akwai wanda saboda sakaci da rashin kulawa, gashi dai a zahiri yana shan yunwa, yana shan kishirwa, amma wallahi a karan banza ne, a karan wofi, domin bai kula da abubuwan da aka ce a kula da su ba, wanda ya sakaci a kansa zai bata mishi azumi ba. Da haka mutane da yawa suna bata azumin su ba tare da sun sani ba. Yasa wajibi kowa ya shiga taitayin shi jama'a, musamman a irin waɗannan zamunna da ake da al'alat da wasa'il waɗanda suke da sauƙin su ɓata wa mutum azumi. To wallahi haihata haihata, alaikum anfusakum, kowa ya shiga taitayin shi. Wannan shine sirri ko dalilin da yasa muka ce mu mana bayanin wannan gaban, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa yoso nawa za a samu mutum yana shan yunwa, yana shan kishirwa, amma ba abin da zai tashi da shi sai wannan yunwan banza, sai wannan kishirwan banza. Me yasa? Saboda bai kula da wasu abubuwa da aka ce a kula da su ba. Za mu zo mu ji su, bari mu gama jin wannan hadisi. Ashe kaga ya kamata mu kiyaye, kowa ya yi ƙoƙari ya ga cewa yana azumin nan kuma yana karawa da addu'a, rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a. Kowa ya ƙara da addu'a, ya Allah ka karɓa mana. To addu'an da zaka yi, to fa sai ka yi da takatsantsan da kiyayewa da kula. Yanzu mun ji a cikin wancan hadisin Abu Huraira, Annabi ya ce fa idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus. Idan ɗayan ku yana azumi, to kada ya wani abu na iskanci ko batsa ko kwarkwasa. Wannan na daga cikin abin da yake rugurguza azumi jama'a. Kana azumi amma kana zantuttuka na batsa, kana azumi kana kwarkwasa, ko da kai da matanka ne, balantana kai da wata ajnabi. Kana azumi kana kallace-kallacen al'aura. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mafiya yawa sakamakon waɗannan wasa'ilu da muke magana na intanet da ya sauƙi a zamunan nan namu, Allah kaɗai ya san abin da idanuwanmu suke gane mana. Wallahi duk wanda bai kiyaye ba zai uni yana shan yunwan banza, yana shan kishirwan banza. Da haka kowa ya rintsa ganin shi. Abinda Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani kenan, qul lil mu'minina
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ولا يبدين زينة ذلك أدنى أن
ذلك قل للمؤمنين.
وقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم.
Ya makalewa alarama yawa da an gane. To afallahu anka wa anna. Allah madaukakin sarki ce ka gaya wa muminai maza su ainihin wato rintsa ganinsu kuma su kiyaye su tsare al'auransu, banda zinace-zinace, banda ainihin kallace-kallacen al'auran wasu, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la'ana Allahu nazir wal muntazir. Allah ya tsine wa wanda ya bayyana al'auran shi domin wani ya kalla, kuma Allah ya tsine wa wanda ya kalla al'auran wani. Amma dubi da al'amarin tsaraici ya koma a yau, har mutane tun suna damuwa yanzu kamar ma ba komai ba ne, suna ganin dan ka ga al'auran wani babu damuwa. Yadda mata yanzu suka wulaƙanta kawunansu, ba wani abu na al'auran jikinsu da ba sa bayyanawa. Allah Ubangiji ya tsare mana imanin. To in sun bayyana ba daidai ba ne kai kuma ka aini wato kalla. To a cikin wayoyinmu Allah kaɗai ya san irin tsaraici da ke bayyana da kuma kallace-kallace da mutane suke yi. To wannan yana ɓata azumi, jama'a mu kiyaye. Da haka kowa ya rintsa ganin shi a zahiri ko a ɓoye. Allah ya sa mu dace. Haka su ma mata aka umarce su su ma su rintse ganin su kuma su tsare al'auransu. Idan ba haka ba, to mutum zai ta shan yunwan banza ne, yana shan kishirwan banza. Duk wannan falala da muke karantawa, to sai dai kawai mutum ya ji kamar yadda ake ji ɗin nan, amma ba za ka ribatu ba. Allah ka tsare mu daga cikin waɗanda ba za su ribatu a cikin wannan watan ba. Da haka jama'a mu kiyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shahrun mubarakun faradallahu azza wa jalla alaikum siyama. Allah magwayi da ɗaukaka ya fallanta muku azumtan yinin wannan wata. To shine muka ce ibada mafi girma da zaka yi a wannan watan akwai azumi. Bayan azumi fa jama'a, akwai tsayuwar nafilfili bayan na farilla. Dukkan sallolin farilla dama ba ma a magana, wannan kawai ka ɗauka ka ma yi su ka wuce, yanzu maganar nafila ake yi. Amma abin takaici, kila wani sallar subahin yau ma bai yi shi a jam'i ba. Wannan ba ƙaramin asara ba ne. Wani kila bai yi azahar ɗin da aka yi yau a jam'i ba. Wani la'asar da aka kammala ba da jima wannan kila bai yi shi a jam'i ba. Wani kila ba zai yi magariba. To ka zama ba ka daga cikin waɗanda za su yi wannan asara. Kowa ya sa wa kanshi daga farkon wannan ainihin wato wata da aka shiga, babu sallah ƙwaya ɗaya da za ka rasa a jam'i. Kai ba wai jam'i kawai ba, da kai za a rinka ta da kabbaran harama. Kai wannan alkawari ka ga yadda za ka samu falala da ainihin wato lada a cikin wannan wata mai albarka. Da haka kowa ya sa wa ran shi, kuma ba wanda ba zai iya ba fa, domin ba aikin da ya kai maka muhimmanci abin da Allah ya halicce ka domin shi. Haka ne ko ba haka ba ne? To wani aiki ne zai tsare ka kana ji za ba sallan da za a yi in dai ba kasan arna kake ba da ba za a kira sallah ba. Da haka ana kiran sallah ala masma'in minna wa mar'a, dukkan mu muna ji muna gani, amma mutum zai yi biris sanda ake kiran sallan nan sai ya ji kamar ba da shi ake ba. A'a, da kai ake cewa ake abun nan da kake yi a lokacin ka bar shi, saboda ne Allahu akbaru minhu, Allah ya fi wannan aikin girma. Shine saƙon ladanan ai, ko ba cewa suke Allahu akbar ba? To muna jin haka a zuciyarmu? To in ba haka muke ji ba, to mu kula daga yanzu. Duk sanda ka ji aka ce Allahu akbar, Allah shine mafi girma, sai ka gwada me kake yi a lokacin. A'a, kana a caɓa, kana tukin babur, a'a, kana sayar da tumatir, ko kana ainihin wato su tuya a toye-toyen ka na siyarwa, kana aikin ofis, kana ainihin wato kallace ka, sai ka tuna da wannan abin da Allah wa ya fi wani girma, to Allah ya fi shi girma, ka bar wannan abin ka amsa. To duk wanda ya ɗauka haka ko babu sallan da zai rasa a jam'i insha Allah. Dan ina ganin babu sallan da an gama kiran sallah ake tada iqama, sai an dan ba da ɗan mintuna wai ka samu kai alola, kai tsarki, kai waye, kai waye, ka zo kai sallah. To amma haka zaka ga mutane wani har A tafi ruku'u, sannan zai taho a guje. Kuma ƙarya ne gudun da yake yi, wallahi ba ƙarya ba ne jama'a. Inda da gaske ne yana son ya samu, me ya hana shi ya zo ya samu tare da waɗanda ba su yi gudun ba? Daga nan ku gane ƙarya ne gudun nan, duk na ƙarya ne. In yanda gaske ne, ya zo kafin a yi ruku'u, domin wasu ai suna masallacin kafin a yi ruku'u. Haka ne ko ba haka ba ne? To ma mana ahu, me ya hana shi shi? To mu sa wannan a ranmu. Tsayuwa a wannan wata shine abu na biyu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba lokaci ne, ga hadisan nan suna kallon mu, muna kallon su. Annabi ya ce man qama ramadana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsayuwan watan Ramadan, to tsayuwan nan ya hada da sallolin duka, gaba gare su shine na farilla. Kamar yadda Allah madaukakin sarki a cikin wani hadisul qudus yake cewa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ana uhibbuhu mimma aftaratuhu alayhi. Babu wani abu da bawa zai aikata in ƙaunace shi kamar abin da na ce ya aikata na wajibi. In ka gama wajibi, to sannan sai ka ƙara da nafila, sai ka ƙara samun kusanci da Allah. Jama'a, muna fahimtar sirrorin? To mu yi ƙoƙari mu kula da shi. Sallolin nan jama'a, kuma musamman iyaye mata a gidaje, ku da ba a farlanta muku zuwa jam'i ba, to sakacin nan zai fi komawa ta ɓangaren ku. Zaka je ka ga mata ba sa damuwa su yi sallah akan lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma an tambaye shi wani aiki ya fi falala, ya ce as-salatu fi waqtihi aw ala waqtihi, yin sallah akan lokacinsa. To ba daidai ba ne sakaci da sallar farilla, to sannan kuma sai ka kara da nafila. To nafilfilin nan tun daga sunanin rawatib wanda ake yi kafin sallolin farilla, kowace sallar farilla akwai nafila da ake son a gabatar, akwai nafilan da ake yi bayan sallar. To kaga kamar yadda muka faɗi ɗazun, zai yiwu a ce ka yi nafila kafin sallah kaza in ba ka zo da wuri ba? Kai da ka kwaso a guje, wake maganar nafila? Ko kun fahimta jama'a? Da haka mu yi ƙoƙari jama'a, wallahi kamar yadda muka fara karanto mana wannan daman da muka samu, mu gane cewa fa ba wani cin hanci muka baiwa Allah ba, tausayi ne da lutufi da Rahman Allah kawai ya sanya mu daga cikin waɗanda za su samu wannan rabo. To kada mu yi sakaci, wataƙila last chance ɗin mu kenan wannan. To kafin ta kuɓuce mana, to mu ribaci wannan lokacin. Jama'a, muna fahimta? Kuma za mu ribaci lokacin ne ta hanyar kula da waɗannan abubuwan da muke ambatawa. Da haka kada wanda ya sakaci, ya ku yan uwa masu albarka. Wannan nasiha ina faɗi ne domin ya ƙwanƙwashi zukatanmu, tun daga ni da nake faɗi har mu da muke saurarawa, mu gane cewa ba lokacin wasa ne muka zo yanzu ba. An yi wasa tsawon shekara, wata 11 da ya wuce, to wannan watan kan mu sakaci jama'a. Shi yasa Annabi ya ce ramadanu ila Ramadan mukaffiratun lima bainahuma. Idan Allah ya raya ka Ramadan ɗin da ya gabata, kuma Allah ya taimake ka ka halarci Ramadan da ake ciki, to in kai aiki tukuru tsakaninsu, duk laifin da kai sai Allah ya yafe maka. To wani falala ya wuce wannan kuma jama'a? Za mu samu tausayi da ya wuce wannan daga Allah kuwa? Ai Allah ya gama jin kanmu, ya gama tausaya mana. Duk waɗannan abubuwan da muke yi muke ta tsoro, Allah ya ce ga wani dama da za mu cire ma kawunan mu duk wannan haufin. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. To tsayuwa jama'a, to bayan ka kula da sunanin rawatib, sai kuma ka kula da wato qiyamul laili. Yana daga cikin abu mafi muhimmanci a cikin wannan wata jama'a, tsayuwar dare. Da haka darerakin watan Ramadan jama'a ba na bacci ba ne. Darerakin Ramadan ba na bacci ba ne. An taɓa samun wata baiwa Allah a zamanin da ake siyar da bayi a kasuwa. Wani mutum ya shiga kasuwa, sai ya ji ana tallan wata baiwa, ana cewa duk wanda yake son ya samu mutum ya kirki to ya siya wannan baiwa. Sai abin ya bashi mamaki, sai ya ce to bari ko ya siya ya je ya gwada. Shikenan ya je ya siye ta. Yana siya ya kawo ta gida. Yana kawo ta gida sai ya ce a kawo mata abinci ta ci. Da aka bata abinci, kun san abin da ta ce? Ta ce ita tun da take rayuwa ba ta taɓa shaida cewa ana cin abinci da rana ba, domin dukkan yininta azumi take yi wa Allah. Wannan mutum ya fara ganin abin nan wasa-wasa ne ko gaske-gaske.
Ina fata an fahimta. Shikenan ya ce to babu laifi, Allah ya karɓa, Allah ya sa a sha ruwa lafiya. Aka yi buɗe baki, sai baiwa Allah nan ta zo wajen mai gidan, ta ce ya maulaya, ya kai mai gidana, shin ba ka da wani buƙata na wani ɗawainiya a matsayina na baiwarka da kake son yi maka in sauke nauyinka da yake a kaina? Sai ya ce a'a, tukuna dai yanzu kan ban da wani buƙata. Sai ta ce to ka bani dama zan je kuma in sauke nauyin Allah mahalicci na da yake kai. Wannan mutum ya ce a'a, lallai fa wannan fa baiwan fa akwai fa sha'ani akan al'amarinta, wasa ya ɗauka. Shikenan aka yi magariba, aka isha, ana zuwa shi sai ya je hau gado zai kwanta, har ya ma fara bacci. Sai baiwar ta zo ta yi sallama, ya buɗe ido ya ce ya maulaya, alaysa laka haja min khaliqika? Ya kai mai gidana, ba ka da wani buƙata a wajen Allah mahaliccinka ne? Sai ce ina da shi mana. Ya ce to ai na ga ka kwanta ne, kai ne kake buƙata a wajen Allah kuma ka kwanta ka yi bacci? Ai tashi yanzu ya kamata ka yi ka koma ga Allah. Sai ce baiwa Allah ki yi haƙuri, na ƙuni ina neman kuɗi. Duk ba matsalar mu kenan mu jama'a tsakani da Allah, duk mun ƙuni muna neman duniya, ina za mu iya tashin dare? Shikenan sai baiwan ta ce to tunda baka da buƙata wajen Allah bacci za ka yi, to ni a matsayina na baiwa ka baka da wani buƙata ni ma daga gare? Ya ce a wa ke ma ki je ki bacci. Ya ce ina ba yanzu ba lokacin bacci ba ne. Ya je ta ci gaba da ibada. Kun sa abun mamaki na gaba, dare na rabawa sai ta ƙara dawowa ta yi sallama. Wallahi ta yi mishi sallama, ya buɗe ido, lafiya baiwa Allah? Ya ce ka ce kana son ka huta, har yanzu hutun ba za ka tashi ba? Lokacin da mutanen ƙwarai al'abraru suke ribatar duniyarsu da lahiransu, yanzu kai kana kai, haba mai gida. Sai lallai na yi kuskuren siyan baiwa.
Shi yasa wancan ya sai da ita.
Shi yasa dalilin da wancan ma ya sai da ita kenan, ya ga ba zai iya ba. Jama'a an fahimta ko? Ya ce ki yi haƙuri zan miƙe ƙarshen dare insha Allah. Wallahi ita ta je ta ci gaba da ibada. Dare ana shiga 1/3 na ƙarshen dare sai ta ƙara dawowa ta yi sallama. Bawan Allah, wallahi ka zo lokacin ƙarshe wanda da an fita wannan lokacin shikenan ka yi asara. Da haka ina baka shawaran ka tashi yanzu. Yace dan da ƙyar ya miƙe. Yace to bari shi ma ne ya gani. To kun san abin mamaki jama'a, da wannan baiwa ta koma ta yi sujuda, shi ya je a lokacin ya miƙe yana lola yana waye yana waye. Yace sai ya jiyo ta tana cewa ya Allah mahalicci na, ya kai wanda kake kai ne rabbul ibadi wa nahnu ibadun lak, kai ne ubangijin bayi na gaskiya, dukkan mu bayinka ne. Yace to yadda nike son ka sauƙaƙa min in sauke nauyin ubangidana, ya Allah ka sauƙaƙa min in sauke nauyin ka kai ma. Abin da zai baku mamaki, wannan baiwa Allah da ta wayi gari kuma madadin ta ce za ta yi bacci, sai kuma ta dawo ta ce to mai gida me kuma kake buƙata? Ai sai ce kuma ai matsala ya ƙare, waɗannan abubuwan da na gani ya tabbata abin da na ji ake faɗi a kanki, da haka ki je na yanta ki. Wallahi daga nan ta samu yanci. Ba kuma san abun mamaki ba, da ta fito ta samu yanci sai ta ɗaga hannu sama ta ce ya Allah mahalicci na, ina miƙa maka godiya, ka samar mini da yanci a wajen ɗan adam, yanzu ya rage yancinka nike nema, ya Allah ka yanta ni daga wuta. Daga faɗin wannan addu'an kawai sai ta faɗi ta mutu. Ka ji bayi masu neman lahira kenan da gaske. A cikin neman lahiran kuma har duniya kun ga ta samu. To shi yasa malaman suke cewa man kana yuridu dunya, duk wanda yake son duniya to ya nema ya raya dare zai samu duniya. Wa man kana yuridu al-akhirah, duk wanda yake son ya samu lahira to ya raya dare zai samu lahira. Wa man kana yuridu dunya wal akhirah, in kana son ka hada ka samu duniya da lahira, duka sirrin dare ne wallahi. Yasa ka je ka samu duk wani mawadaci mai dukiya mai hali, ka tambaye shi tsakani da Allah, Alhaji kana baccin dare?
Suna yi da daddare ko ba sa yi? Wane shi ya bacci? Da daddare suke haɗa lissafi jama'a. Kai da kake talaka kake bacci. Shi yasa ba a samun duniya sai an raya dare wallahi. To haka ba a samun lahira sai an raya dare. In kuma kana son ka haɗa duka dai, duka dai sai ka raya dare. Da haka jama'a, wannan dama ce ka samu. Wataƙila in ba wannan irin watan ba, ba za ka iya samun sauƙi na kai ibada cikin dare ba, to ka ci amfanin wannan watan. Shine abu na biyu kenan. Afwan, bari mu gama lissafawa dan lokacin na kan hararan mu. Abu na uku, suka ce daga cikin abin da ya kamata mutum ya ci moriyarsu idan aka shiga wannan watan, as-sadaqa, ka yawaita sadaka. Babu lokacin da bawa yake yin sadaka, sadaka mai saurin karɓuwa da kuma gwaggwaɓan lada irin sadakar da ake yi a cikin watan Ramadan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, har ila yau sahabbai suka ba mu labari, suka ce kana ajwadan nasi bil khair. Annabi ya fi kowa alkhairi wajen kyauta da sadaka. Annabi ya fi kowa. Suka ce to in kana son ka gane kyautan manzon Allah da alherin manzon Allah, suka ce kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Sai an shiga watan Ramadan zaka gane manzon Allah yana da kyauta. Suka ce wallahi manzon Allah yana kyauta a watan Ramadan minar rihil mursala, fiye da iska wanda yake zuwa da alkhairi da ruwan sama da ni'ima da sanyi, iska wanda babu tsanani a cikin shi. Annabi ya fi wannan iskan kyauta in ya shiga watan Ramadan, saboda a watan ne yake haɗuwa da mala'ika Jibril kowane dare yana karanta mishi Qur'ani. To idan annabi ya san ya haɗu da mala'ika Jibril, gari ya waye sai ya ji daɗi, duk abin da yake da shi sai ya ta kyautan shi kawai, kyautan wanda baya tsoron talauci. Yasa zaka ji manzo Allah yana wayewan gari kawai sai a ce yayi kyauta da raƙumi 100, kuma ko shakin bai yi ba. Raƙumi 100 jama'a. Kai yanzu aka ce 1000 ɗaya takaddun nan namu na Najeriya naira, in kai sadaka da guda 100n shi, wani zai koma yana zazzaɓi. Nawa kenan ya sadaka? 100,000. Ka taɓa sadaka da 100,000? To annabi na kyautar raƙumi 100. Wane mutum? Wannan shine wanda muke cewa muna koyi da shi ba. Anya muna koyi kuwa? Ko sai inda kawai za a yi ta rigima da mu ana ta jayayya? To a nan ma ana son a ga to kyautanka a wannan wata, kada kai sakaci da shi. Mun ji abu na uku. Abu na huɗu, suka ce kai ƙoƙari ciyar da abinci kuma bayan kyauta wancan umumin kyauta, to ciyar da abinci kuma bil akhas. Abincin ma ina a ce za ka ainihin wato buɗe wa mai azumi bakinsa, ko da da dabino, kai walau bi shaqqi tamrin, ko da da tsagin dabino. Domin duk wanda ya buɗe wa mai azumi baki, manzon Allah ya ce za a bashi ladan da mai azumin nan ya samu inin shi gaba ɗaya, ba tare da shi kuma an tauye mai nashi ladan ba. To ina kai da zaka ciyar da shi abinci ko ka ainihin wato buɗe wa masu azumi guda biyu baki? Shi yasa zahaba ahlud duthuri bil ujur. Wallahi masu kuɗi amma masu wayo cikin su sun gama tafiya da lada. Da yanzu mutum yana da hali sai ya buɗe wa mutane 10 bakin su, duk ladan su za a ƙara maka a naka. To ina ga wanda zai ciyar da al'umman masallacin nan gaba ɗaya, ya ce ya musu iftarus sa'im. Da haka masu yi, to kada ku ɗauka cewa asara kuke yi, dama ce kuka samu, ku ci moriyan daman kafin lokaci ya kure. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Na ƙarshen su ko na biyar ɗinsu da na shidansu da na yi wa na biyar da na bakwai shine wanda yake da hali a wannan watan ya je ya umara, ya je ya umara jama'a. Domin manzo Allah ya ce umara a watan Ramadan to ladan su ɗaya suke, kullun doki suke yi da wanda ya yi aikin hajji cikakke, babu ragi ko ɗaya. In kai umara a watan Ramadan, irin ladan wanda ya sauke aikin hajji za a baka. Kaga in kana da hali ne zai hana ka je ka yi? Komai tsada, kai tunanin tsadan ladan da za ka rasa fiye da tsadan kuɗi da kake tunanin za ka rasa. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Ƙarshen wannan hadisi jama'a, kamar yadda muka ce lokacin namu ya ja da yawa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa Za a buɗe ƙofofin sama, tufattahu fihi abwabus sama, za a buɗe ƙofofin sama, ƙofofin aljanna kenan kamar yadda muka ji a baya. Wa tughallaqu fihi abwabul jahim, za a kulle ƙofofin wutan jahim gaba ɗaya. Wa tughallu fihi maradatu shayatin, sannan za a ɗaure kangararrun shaidanu. Lillahi fihi laila. Abu na ƙarshe kenan, na bakwai. Manzo Allah ya ce Allah ya yi muku wani baiwa kuma a cikin watan. Me baiwan? Wata dare ce ƙwaya ɗaya, sai Allah ya ɓoye daren a cikin watan. Duk tsawon kwanakin shekara ba watan da ake samun wannan daren sai watan Ramadan. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin.
أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منزلين.
Fiha yufraqu kullu amrin.
فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا فاعلين.
Allahu akbar. Allah ya ce rahmatan min rabbik.
رحمة من ربك إنه هو الحكيم العليم.
A wani wajen kuma Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr.
إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر.
To shine nan sai manzo Allah ya ce lillahi fihi laila khairun min alf shahri. Allah ya yi muku wani kyauta kuma ta musamman a cikin watan, shine da ya ɓoye muku wata dare a cikin wannan wata na Ramadan, wanda ya dace da wannan daren zai samu alkhairin da ya fi watanni 1000 da babu irin wannan daren a cikinsu. Watanni 1000 jama'a, idan kai lissafi shekara 83 kenan da ɗoriya. Ina jin a zaman nan namu in aka samu ɗan shekara 83 sai an ba shi wajen da zai zauna na musamman. To kun ji wani dattijo ya ce ba shi ma. Shekara 83 ba wasa ba. To amma ga dare ƙwaya ɗaya an ce alkhairin da ke wannan daren ya fi wannan shekaru 83. Dan girman Allah, in Allah ya sa ka dace da wannan daren, mai kai asara? Ashe ya kamata ka dage ko bai kamata ka dage ba? To bari ka ji, manzon Allah da yake ya san alkhairin da wannan daren ke ɗauke da ita, sai annabi ya ce man hurima khairaha, duk wanda ya asaran wannan daren, faqad hurima, yayi asarar duniya da lahira. Babu asarar da ta kai wannan. To ya kai dan uwa, kai da aka gaya maka irin wannan sirrin, me zai hana a ce dukkan daren watan gaba ɗaya kwanaki 29 ne fa ko 30? Gashi yanzu ɗaya mun fara maganan wasu mu mun yi asarar shi, dan wasu ba su yi komai ba daren da ya gabata, daren Ramadan ɗaya ya tafi, yanzu sai dai ka tari gaba. To me zai hana ka raya dukkan sauran daren, ka ɗau alwashi cewa waɗannan 'yan kwanaki ɗin nan, ba haka Allah ya kira su ba, ayyaman ma'adudat, kwanaki ne kaɗan da zaran sun ƙare yanzu shikenan ba za ka taɓa samun su ba kuma. To tun da ayyaman ne ma'adudat, ka haƙura mana da duk abin da kake tunanin kake so na sauƙi da bacci da hutawa, waɗannan kwanaki 30 ɗin rak su wuce, ka raya daren. In ka raya dare rakin 30, dole tabbas ka samu Lailatul Qadr, ko ka sani ko baka sani ba. To me zai hana ka raya dare rakin 30? Don wasu ka san wai suna cewa ai tunda an ce yana goma na ƙarshe ne, su ba za su yi komai ba sai an je goma ta ƙarshe. Don Allah ya ce ya ɗauke shi a goma na ƙarshe kuma sai ka ya akwai sojan da zai kama Allah? Sai Allah ya kai mana haka? Ba kai sama ganin daman Allah ne. To amma an ce tabbas yana cikin watan, to kai ƙoƙari ka raya dare watan. Shine ibada na bakwai daga cikin ibadoji da ake son mutum ya kula da su. To ka kamar yadda muka ce, in kai zaka iya waɗannan bakwai ɗin, to ka tabbata ka yi su a watan. In ba zai yiwu ba, in akwai wanda ya gagare ka, sai ka ga sauran da ba za su gagara ba duka ka yi su. Allah ka sa mu dace. Waɗannan su ne hadisan da muke ganin ya kamata mu buɗe mana tafsirin nan da ita su ko ina ganin kuma mun ɗan samu abin da za mu tsinta a ciki. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu abin da muka ji.
Na daidai Allah ya sa ya ba mu lada, kuma ya amfanar da mu su, kuma ya ba mu ikon cin moriyansu. Abubuwan da muka yi na kurakurai, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Akwai tambayoyi, bari mu karɓa ɗaya biyu insha Allah. Na'am. Na'am malam.
Malamai suna ta inganta mana da ƙarfafa mana tarawih.
Na'am.
Da kuma sallar dare.
Haka.
To idan na rufe ta a tarawih, sallar dare ya zan yi?
Na'am. Gaskiya ne.
Na biyu kuma akwai magana cewa an ɗaure, ana ɗaura da aljanu.
Haka.
Shin wannan ɗaure wani irin ɗaure ake suna akwai aljanu suna yau?
Gaskiya ne.
Ko kuma mutane ko aljanu ake ɗaure aka?
Na'am. To, mai tambaya yana magana akan cewa a sallar tarawih nan gashi ana ta faɗin falala da daraja da ladan da ke ciki. To kuma mutum ya yi tarawihi, tunda shi ana yi a farkon dare ne tare da liman. To ya zai yi da kuma yana son ya ƙara raya daren kamar yadda muka ƙara kwaɗaitar, ya zai yi? Na ɗaya dai, ɗayansu baya hana wani, da haka ana iya yin su duka. Ina fatan gane. Idan ka ainihin wato cika she adadin rako'i da aka ce manzon Allah yakan yi, wanda wannan shine abin da mu muke gani yake daidai. As-sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tana cewa ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai taɓa wuce raka'a 11 ba a cikin Ramadan ne ko a wajen Ramadan in yana sallar shi ta dare. Tare da cewa shi salon sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai dai fa kawai mu ji shi, amma ba za mu iya yin irin nashi ba. Domin manzon Allah yakan yin sallan da tun bayan sallar isha baya sallamewa sai an kira a salatu. Kaga mu za mu iya kwatantawa? To wataƙila wani zai kwatanta yau. In annabi ya fara, awa nawa kenan jama'a? Kusan awa 8, awa 8 ko 9 ma, ƙwarai da gaske. Tun bayan isha ba. Shi ne Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce: ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Kun ji shi umarnin da yake akan shi kenan. Wato duk da shi manzon Allah ne, amma kuma sai aka ƙara bautar da shi wajen ya bauta wa Allah irin wanda mu ba a ma ce mu irin shi ba, wanda da ya kamata mu ya fi gamata mu ƙara dagewa wajen waɗannan abubuwa na bauta. Manzon Allah aka ce qumil laila, kai fa baka ba bacci, baka zo bacci a duniya ba. Allahu akbar. Shekarun manzon Allah nawa ne a duniya? 63. Kaddara dukkan shekarun nan 63 annabi sallallahu alaihi wasallama ya raya su baya baccin dare, za a ga ai ya wahala ko? To amma daga lokacin da ya rasu zuwa yanzu shekaru nawa? 1400 da wani abu ake lissafi ba. Allah, ban sani ba ko kun gane misalin da nake son kwatanta muku. Wato wani kana ganin ai baccin da bai yi ba cikin shekara 63, yanzu yana nan ya kwanta yanzu shekara 1400 da ɗoriya. Ashe bacci mai nisa yana gabanka. Da haka wannan rayuwar ba rayuwar kai bacci bane wallahi. Amma abin takaici, mafiya yawan mu to lokacin da muke yin bacci ya fi yawa fiye da lokacin da muke ibada. Mu ɗauki ƙaramin misali, dukkan mu ɗin nan mu ɗauki yinin mu ɗaya kawai, 24 hours, da yi mai analysis a kansa. Idan muka kwanta bacci, a kaddara mun daɗe ba mu bacci ba, mun kwanta ƙarfe 10, wanda wasu tun kafin lokacin suke bacci ko? Ka kwanta ƙarfe 10, ka tashi ƙarfe 5 misali na asuba ko? Sai ka ci gaba da sabgoginka. Awa nawa kenan ka ci kana bacci? Kaga ƙarfe 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5, ka ci awa 7 kana bacci, sai munshari sai tusa. A cikin awa ka 24 ka ci 7 kana bacci. Ina son mai analysis ɗin nan da kyau kuma dukkan mu tsaya mu lura. Cikin 24 saura nawa? In aka cire 7 saura sha a ku lissafi da kyau, saura 17. Ina fata an fahimta. An cire awa 7 cikin 24, Saura 17. Ba cikin awa 17 ɗin nan, bari mu lissafin awa nawa kake ci kana yin ibada wanda kake ganin ka gama wa Allah komai, Allah nan ya takura ka. Bari mu ga shi kuma awa sha nawa kake ci kake ibada. Salloli biyar da Allah ya ce mu yi kullum, awa nawa muke yi muna sallah?
Minti 15.
Awa 10 ko? Ok, wato ba ma a kaiwa awa ɗaya.
Awa.
Ok, minti 5, minti 10. Wato ba ma minti 30 a kowace sallah. Inna lillahi wa To bari mu ɗauki average, tunda wasu sun ce 10, wasu sun ce 15, wasu sun ce 5. To bari mu ɗauki tsaka-tsaki. A kaddara muna minti 10 ko? Kuma na san ba ko ina ake minti 10 ana sallah ba. Duk inda ko limami yake musu minti 10 yake sallah, in Allah da mamu suna nan suna guna guni. Haka ne ko ba haka ba ne? To a yafe muku, an ji kuna minti 10, a haɗa hadda na fulfuli da kuke, ai yayi ko? To minti 10, mun yi sallah asuba minti 10, mu fara lissafi. Sallah azhar minti 10, minti nawa? Sallar asar minti 10, magariba 10, isha 10. Wai mun yi ƙoƙari fa, minti 10 so biyar, minti nawa? Awa nawa kenan muka ci? Har yanzu ba mu ga ɗaya ba? Da jama'a kun ji fa yake muke rayuwa kenan wallahi. This is the bitter reality of our life. Hakika kenan na gaskiya wanda amma yana da ɗacin faɗi. Ka ji yanzu mun yi awa 7 fa muna bacci, bacci kawai. Amma ga ibada har yanzu ba mu yi awa 1 muna wa Allah ibada ba. To mu ci gaba da analysis, kila ko wasu ibadoji da muke yake cinye sauran lokacin. Kila ko? A wai kila. Ina ba ta gane. In muka tashi da daddare, a muka tashi gari ya waye, za mu je mu fara sabgogin mu tunda an gama asuba yanzu ai ko? Mutum nawa yake yin azkarus sabah, ya zauna dan azkarus sabah ɗin nan ya yi shi? Mutum nawa ne? Inda zaka gane ba a yi, minti nawa mutum zai ci yana azkarus sabah? A ga ba wanda zai iya faɗi dan ba a yi. Inda da gaske ana yi, zaka iya sanin mintuna da zaka ci. Inda gaske kana yi, minti 30 mafiya yawa kenan. Amma akwai wanda cikin minti 15 ko 20 zai gama azkaru sabah, kaji. To in akwai mai azkaru sabahi wal masa, a kaddara ya minti 30 da safe, ya minti 30 da yamma, kaga ya ƙara awa 1. Yanzu yana da awa 1 da minti 50 na ibada. Kaga ya wuce na baccin da yake ko yanzu bai kamo shi ba. Wato ana da 1 hours 50 minutes versus ko in ratio of 7 hours na bacci. To ka fita wajen sana'anka, in kai dan makaranta ne ka tafi ƙarfe 7 ko 8, baka dawo ba sai ƙarfe 2 ko 4. Kai ma'aikacin gwamnati kai ma na haka, awa nawa ka ci na neman duniyanka? Kaga 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, awa 8. Ka sake cin wani awa 8 ɗin wajen neman duniya. Ka haɗa awa 8 ɗin can da 7 ɗin can, awa nawa kenan cikin 24?
15.
Awa 15. Cikin 24 saura nawa? Saura nawa?
Saura 9.
Saura Saura awa 9.
9.
Amma fa har yanzu baka ci awa 2 na ibada ba. To waɗannan awowi taran nan barka je yadda muke gamawa da su. A ciki ne za ka yi zaman majalisa, ku je ku yi gulma, ku je ku yi sharholiya, ka tafi yawace yawacen banza, ka yi kallon ƙwallo, ka je ka kalli fina-finai, Indian series, ko ba haka ba ne, movies kala-kala, waɗannan 'yan wasan kwaikwayo, Arewa 24, duk a cikin ragowar awa taran nan awa nawa kake ɓatawa akan wannan? Ko mun fahimta? To haka fa rayuwar mu ke tafiya. Ka ji a cikin awanka 24 baka ba addininka da ibadanka da Allah da ya halice shi baka ba shi awa 2 ba. Duk sauran awa 22 ka ji yadda kake karar da su. To idan kai lissafi a shekara awa nawa kake ibada kenan? Malamai suka ce in ka samu wanda ya shekara 20 a duniya, to idan kai lissafin waɗannan awowin a shekara 20 har yanzu bai yi shekara ɗaya yana bautan Allah ba. Wallahi lazim jama'a, kowa ya je wannan analysis. A cikin shekarar 20 da kai a duniya ba kai shekara ɗaya kana bautawa Allah ba.
A haka kuma muke sa ran ana maganar aljanna kololuwa, kowa ya sa rai da shi za a tafi. Sai sa aka ce mutane za su yi nadama, wa asarrun nadama lamma ra'aw al'azab. Za su yi asa, za su yi nadama, wai haka muka cinye rayuwarmu a karan banza. Ba haka kuma muke cinye rayuwar kuma shine haƙiƙa, ko mun ki ko mun so. Sai dai wanda Allah ya mai basira yanzu to ya ɗau hanyar gyara. Shine sai ka ce to bari in adjusting a cikin awoyin nan, bari in ƙara ƙara ɗaya wanda zan rinka zuwa ina jin wa'azi a masallaci. Saboda cikin wannan awoyi da muka ce ya rage, waye yake zuwa wajen wani majalisi da yake jin wa'azi? Duka harkar mu kawai muke, sai za muka ce majalisa. Ba haka muke yi ba jama'a? Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ɗan uwa masu albarka, kun ji ta yadda to abin da ya kawo mu zuwa kan wannan shine tambayan da malam yayi akan cewa idan muna son mu ainihin hada tarawihi da sallar dare ko da qiyamul laili, ya za mu yi? Bayan ka yi tarawihin ka, kuma annabi ya ce duk wanda ya tarawihi cikakke tare da limami tun daga kabbaran farko har sallamar ƙarshe, ba miftahu a takbir ko menene tahlilu a taslim, to kayi tun daga kabbaran farko na tarawih har sallamar ƙarshe, manzo Allah ya ce za a rubuta maka ladan daren gaba ɗaya kana ibada. Kaji na farko. Sannan na biyu, in ka koma kana da dama har ila yau in kun cika adadin rako'in kamar yadda muka ce, kada ka wuce yadda annabi yake yi. Mu mun fi ganin dacewan wannan. Wasu malamai suna ganin wai zaka iya yi, amma tun da aka ce annabi baya yi, ina ganin baka kai annabi san ibada ba kamar yadda muka yi bayanin nan. Da haka kada ka wuce na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To in kana son ka raya daren, kana iya zama kai ta istighfari ko karatun alqur'ani ko tasbihi ko duk wannan qiyamul laili ne jama'a. Qiyamul laili bai tsaya iya sallah ba, kuma in ma sallah ne to ka riga ka yi tare da liman, yanzu sai ka cika shi kuma kana wasu ayyukan ibada. Ina fata an gane. Ko da kuwa kana sirkawa saboda kada ka gundura, in ka yi wannan nau'in ka sake sauyawa, in ma wani ɗan wa'azi za ka tsaya kuma ka kalla, ka ƙara jin wasu nasiyoyi da za su ƙara dafawa duk cikin ƙiyamun laili. Ko mun fahimta jama'a? Wannan shine yadda za ka ci moriyar abubuwan gabaki ɗaya insha Allahu, wallahu a'lam. Sai batu game da abin da ya shafi a menene yawwa shaidanu da aka ce ana ɗaure su, kuma sai mu ga a cikin watan Ramadan ɗin ana samun wasu mutane suna fama da lalura irin na aljani. Ai in kun fahimci hadisin, ba a ce dukkan aljani ake ɗaurewa ba, cewa aka yi maradatul jinni, kangararrun cikinsu. Da haka akwai afarit, ba a ji cewa ana ɗaure su ba, kuma akwai wasu wanda duk ba a ɗaure su, sai kuma shaiɗanun cikinsu. To ba mamaki ana iya samun wani ɗan bana bakwai cikin aljanin ya fito wasa kawai ya buge wani, tunda shi ba a ɗaure shi ba. Ina ba da fahimta. Kamar awakai ne a gida jama'a, idan aka ce jama'a kowa ya kama awakan shi ya ɗaure, dan Allah kana ɗaure ƙananan nan wanda aka haifa sabbi? Iyayen kawai kake ɗaurewa, amma sai ka je ka ce na ɗaure awakai na duka, waɗannan ƴan ƙananan sai ga suna ta tsalle suna yawo suna ɓarna. Sai wani ya ce to ya aka yi ka ɗaure su kuma an ga suna ɓarna? To shine irin wannan. An fahimci misali ko? Allah ya sa mu dace. Na wala harabi. Afwan, aminu wa iyyakum. Na'am. Ka koma ka saurari ƙasar din, insha Allah za ka ji su. Na'am wala. Alaikum salam. Na'am.
So da yawa mutanen mu idan gari ya waye ko kuma aka an haɗa a hanya an gaisa kamar farkon ɗaukar azumi haka, sai ka ji ana cewa ya baƙo. To ni abin sai ya mun ɗan nauyi haka.
Haka.
To wanda warwara zai
Eh, asali kamar yadda muka ishara a ɗazu, wannan kalma ana nufin Ramadan ne, kuma dalilin da yasa Bahaushe yake itlaqin kalmar bako saboda bako da yaushe yake nan ba. Ɗabi'ar watan, ɗabi'ar bako, bako baya zuwa ya zauna tare da kai everlasting, ko zai zo ne wani lokaci, wani lokaci kuma ya tafi. Da haka in an kira watan da bako ba a laifi ba a urfi na ainihin wato a al'ada irin namu, amma shari'a bata ainihin wato kira shi da wannan ba. To kuma a koma kan wanda shari'a ta zo da shi ya fi dacewa. Inda za mu gane cewa babu laifi akan haka in an faɗa shine asalin kalmar Ramadan ɗin ma, in ka koma ka ji maganganun da malamai suka yi, sun bayyana asalin shi kalma ce wadda ta samo asali daga ainihin wato a Larabawa na farko tun kafin ma zuwan musulunci, amma shari'a ta zo ta yi adopting, ta yadda, saboda babu wani mugun ma'ana a ƙarƙashinsa. Da haka babu laifi. Shi yasa Qur'ani ma ya kira watan da Ramadan, manzo Allah shi ma mun ji ya kira watan da Ramadan. Kuma Ramadan asalin ma'anan shi zafi ne ko tsanani. Suka ce saboda dama watan na zagayowa ne daidai lokacin da yanayin gari yake zafi, to shi yasa ake ce mata, ake cewa watan Ramadan. To kuma shari'a ta yarda a ci gaba da kira. Wallahu a'la wa a'lam. Eh, insha Allah babu laifi, amma za mu ce da a kira da na shari'an zai fi. Ina fata an gane. Wallahu a'la wa a'lam. Na'am. Eh, shine muka ce a al'adance ne, ai ba shari'a ne ta ce wa watan a bako ba. Ina fata an gane. Yan uwa masu albarka, mu yi haƙuri, za mu saurara a nan sai Allah ya kai mu gobe insha Allah, sai mu zo mu ainihin wato ci gaba da a tafsirin ayoyin nan da muka ji daga inda muka tsaya insha Allah. Ta wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum.